A ranar 1 ga watan Disamban shekara ta 2022 ne shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya halarci taron da gidauniyar Medor ta shirya kan taken Italiya da jamhuriyar Nijar, Turai da Afirka, nahiyoyi biyu makoma ɗaya, da ya gudana birnin Rome.
Au-delà, justement, des questions de sécurité et de migration.
Wasu manyan mutane da dama tare da mambobin gwamnatin Italiya su ma sun halarci zaman taron, ciki har da Matteo Piantedosi, ministan harkokin cikin gida na Italiya, Guido Crosetto, ministan tsaro na ƙasar Italiya, Anna Maria Bernini, ministar jami'a da bincike, Marco Minniti, shugaban gidauniyar Medor, Andrea Principe, shugaban jami'ar Luigi Guido Carli, inda aka gudanar da zaman tattaunawar. Shugaban ƙasar a jawabinsa mai ban sha'awa na kimanin mintuna 30 ya zayyano batutuwa daban-daban don bayyana makomar haɗin gwiwa tsakanin jamhuriyar Nijar da ƙasar Italiya da farko, sannan tsakanin Afirka da Turai. Tun daga batun ƙaura na bakin haure zuwa abin da ya shafi tsaro da suka haɗa da ilimi, ƙididdigar al'umma, sauyin yanayi da makamashin burbuɗin halittu. Shugaba Muhammad Bazoum cikin basira ya yi nazari akan duk wani abin da ya kamata ya zama sabon tsarin dangantakar da ke tsakanin Afirka da Turai a gefe guda, a ɗaya gefen kuma tsakanin jamhuriyar Nijar da ƙasar Italiya. Wannan alaƙar da ba hana ta ba, a cewar shugaban ƙasar, dole ne a ƙarfafa ta ta hanyar ƙaruwar hannun jari daga Italiya da Turai kai tsaye a fannoni kamar su noma da samar da abinci mai gina jiki, makamashi, ilimi mai zurfi, ababen more rayuwa da suka hada da sha'anin sadarwa, gina hanyoyi da dai sauransu. A ƙarshen taron, shugaban ƙasar ya gudanar da wani zaman aiki tare da tawagar manyan kamfanonin ƙasar Italiya da ke cikin ƙungiyar Confindustria Assafrica kan hanyoyin zuba jari a jamhuriyar Nijar.
Les européennes demandent un confort que ne demandent pas les autres, mais c'est un confort qu'elles ont décidé d'inventer tout simplement parce qu'elles regardent nos pays à travers un prisme qui est totalement erroné. Si des entreprises chinoises, indiennes et turques peuvent venir investir en Afrique, faire de l'argent, pourquoi les entreprises européennes ne le pourraient-elles pas? Mais elles ne le font pas.